Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta gudanar da zanga-zanga a duk faɗin ƙasar domin nuna adawa da ƙarin kuɗin wutar lantarki a ƙasar. Yayin da dubban 'yan gudun hijirar Siriya ke ƙoƙarin cimma iyakar Turkiyya, Jamus da Turkiyyar sun amince da wasu matakai na rage kwararar 'yan gudun hijirar zuwa Turai. Wata damusa kuma ta kutsa cikin wata makaranta a Indiya, amma waɗanda ke cikin ginin sun auna arziki, domin kuwa damusar bata hallaka kowa ba. A Najeriya, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar NLC ta gudanar da wata zanga-zanga a duk faɗin ƙasar domin nuna adawa da ƙarin kuɗin wutar lantarki a ƙasar. A farkon wannan watan ne dai kamfanonin rarraba wutar lantarkin a Najeriya suka sanar da yin ƙarin na aƙalla kashi 45 cikin 100. Matakin da 'yan kwadagon suka bayyana da cewa ci da gumin talaka ne. Kade Haruna Tangaza daga ƙarin bayani daga Abuja.
Kamar yadda kuke gani da irin yadda wakilan ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya suka fara wannan jerin gwano kenan domin nuna rashin amincewa su da yunkurin kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar na ainihin wato bayar da ko kuma ƙarin kuɗin wutar lantarki da kuma sayar da kamfanin wutar lantarki na ƙasar. Masu wannan zanga-zangar dai sun yi tattaki zuwa harabar kamfanin rarraba wutar lantarki na shiyar Abuja da hedikwatar hukumar kula da kamfanonin samar da wutar lantarki na ƙasar kafin su dangana da majalisar dokoki. A duk inda suka je dai sakonninsu iri ɗaya ne: a jingine ƙarin kuɗin wutar, sannan kuma a baiwa duk mai amfani da ita mita.
A halin da ake ciki na matsanancin tattalin arziki, abu ne wanda mutane da yawa ba za su iya biya ba, domin ƙarin gaskiya ya yi yawa. Bayan haka, in ka duba, da gangan suka ƙi ba da mitoci domin mutum ya dinga biyan ainihin wutan da ya yi amfani da shi. So bisa ga wayannan batu muka ga cewa lallai ya kamata a taimaka ma gwamnati domin su san cewa talakawa fa sun matsu da wannan ƙarin wutan.
If you recollect, even before now, we too had observed. Bayan da ya karɓi kokensu, shugaban majalisar dattawan ƙasar Sanata Bukola Saraki ya ce za su duba bukatun nasu kuma su tabbatar da cewar kamfanonin na wutar lantarki ba su ɗauki kowane irin mataki na gallazawa talakan ƙasar ba. Sai dai kamfanonin lantarkin ƙasar sun ce babu wani zaɓi da ya rage illa yin ƙarin kuɗin in har ana son yin gyara ga matsalar wutar lantarki da ta jima tana addabar ƙasar.
Abin da za mu ce game da maganar ƙarin kuɗin wuta, muna ganin wata gudumawa, wani tallafi ne wanda mu gaba ɗaya 'yan ƙasa za mu yi wajen ci, I mean, inganta harkar wutan lantarki a ƙasa. Saboda sanin kowa ne al'amura sun taɓarɓare a ƙasar nan shekarar shekaru, an kasa ci gaba. Kuma shi lamari na wuta abu ne wanda baya da za a yi ƙasa ta ci gaba ba tare da wutan lantarki ba. Ko mai walda ko menene za a yi sai da wutan lantarki.
Sai dai shugabannin kwadagon sun ce wannan zanga-zangar ta gargaɗi ce, domin idan kamfanonin ba su rage wannan ƙarin ba nan da makonni 2, to za su ɗauki matakin hana kamfanonin yin aiki ta hanyar tattoshe su da kuma hana ma'aikatansu yin aiki a duk faɗin ƙasar. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ma'aikatan agaji a Turkiyya na ci gaba da kakkafa tantuna da kuma rarraba kayan agaji ga dubun dubatar 'yan gudun hijirar Siriya da hukumomin Turkiyyar suka hana tsallakawa cikin ƙasar. Firaministan Turkiyyar Ahmed Davutoglu ya ce yanzu haka 'yan gudun hijirar na Siriya su 30,000 ne ke dannawa zuwa iyakar Turkiyya. Wasu sun nufi birnin Kilis ne na kan iyakar. Dama dai akwai wasu ƙarin 35,000 da ke cikin ƙasar ta Turkiyya. Ƙadar rahoton Jimmy Saleh.
'Yan gudun hijira kenan da suka rasa ta yi a ƙasarsu ta haihuwa. Dubban 'yan Siriya ne ake baiwa abinci da kuma wurin kwana a kusa da iyakar ƙasar da Turkiyya. Turkiyya na taimaka musu, amma dai har yanzu iyakarta a rufe yake, saboda ta ce ba za ta iya karɓan wasu ƙarin 'yan gudun hijira ba. 'Yan Siriyar dai na gujewa hare-hare ta sama ne a Aleppo da dakarun ƙasar tare da haɗin gwiwar Rasha ke kaiwa a yankunan da 'yan adawa ke riƙe da su. Farar hula 350,000 ne za su iya makalewa a yankin, kuma hakan zai iya karya lagon 'yan adawa.
An bar waɗanda suke ɗauke da munanan raunuka shiga Turkiyya, inda yanzu haka ake yi musu magani. Wannan ɗan tawayen ya ce yana zaune lokacin da aka harbo wata nakiya, kuma burbushin nakiyar ya shiga idonsa. Ya kuma ce da ƙyar yake magana saboda zafin da yake fama da shi. Turkiyya dai yana tsaka mai wuya. Yayin da take ƙoƙarin tsugunar da 'yan Siriya, an kuma faɗa mata cewa dole ne ta rage yawan masu gudun hijirar da ke shiga Turai. Wannan batu zai iya tasowa a tattaunawa tsakanin hukumomin Turkiyya da shugabar gwamnatin Jamus da ke ziyara a ƙasar a yau. Tarayyar Turai ta ce tana tallafawa Turkiyya da euro biliyan 3 domin taimakawa masu gudun hijira, musamman ma waɗanda suka fito daga Aleppo. Sai dai Turkiyya ta ce tana amfani da kuɗin ne wajen tallafawa 'yan Siriya su fiye da miliyan 2.5 da yanzu haka suka tare a ƙasarta. Kuma ta ce ita ma tana fama da nata matsalolin.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun zargi gwamnatin Siriya da azabtar da kuma wato da azabtar da abokan adawa da kuma halaka su. Rahoton ya ce wasu fursunonin sun mutu ne a sakamakon mummunan duka, wasu kuma a sanadiyar rashin abinci da ruwan sha ko kuma rashin kulawar likita. Rahoton ya kuma zargi 'yan tawaye da karkashe sojojin gwamnatin da suka kama. Shugaba Obama ya buƙaci Majalisar Dokokin Amurka da ta amince da wani shirin gaggawa na yaƙi da cutar Zika wanda zai ci fiye da dala biliyan 1 da miliyan 800. Za a yi amfani da kuɗaɗen ne wajen samar da allurar rigakafi daga cutar da kuma taimakawa mata masu ciki da ba su da hali waɗanda jariransu ke fuskantar haɗarin kamuwa da cutar. Gwamnatin Somaliya ta wallafa hotunan da wata na'urar tsaro ta naɗa, waɗanda ta ce sun nuna wasu mutane biyu suna miƙa wani ƙunshi ga wani mutumin wanda ake zargi shine ya kai harin bam akan wani jirgin saman fasinja a makon jiya. Mutane shida ne dai hukumomin na Somaliya suka kama dangane da wannan hari. To yan magana dai sun ce idan tsotsayi ya wuni to baya kwana. Wata damisa ta jikata mutane shida bayan ta kutsa cikin wata makaranta a wani gari da ke da nisan kilomita 25 daga birnin Bangalore na India. Ga dai Ashatu Musa da ƙarin bayani. Sai dai wasu hotuna a cikin rahoton za su iya tayar muku da hankali.
Wannan ba abin da aka saba gani ba ne, musamman ma a wata makaranta. Damisa ce ke watayawa abinta. Da alama ta shiga makarantar ce da sanyin sahiya, watakila daga dajin da ke kusa da wurin, amma an ci sa'a babu yara a lokacin. Yawancin mutanen da ke wurin sun yi ta kansu, to amma wasun sun tsaya don su kama ta. Saura kaɗan damisa ta hallaka wannan jami'in kula da gandun daji wanda ya sha da ƙyar. Duk da cewa ya ji ciwo a hannu, amma abin mamaki ya miƙe yana tahiya. Bayan shi ba wanda ya ji ciwo sosai. Hukumomi sun kwashe awoyi 10 kamun su samu su kama namijin damisar mai shekaru 5 zuwa 6 ta hanyar yi masa allurar bacci. A yanzu an kai shi gandun daji. A India akwai damisoshi kimanin 12,000. Duk da cewa ba su da faɗa, to amma a wasu lokutan suna shiga birane, musamman saboda yadda ake ƙara sare dazuzzuka don gina muhalli.
To a fagen wasanni kuma, shugaban hukumar wasan ƙwallon ƙafar Liberia Musa Bility, wanda aka soke takararsa ta neman shugabancin hukumar a kwanan baya, ya nemi shugaban kwamitin zaɓen na FIFA da ya sauka da kan mukaminsa saboda fargabar cewar zai iya nuna son rai. Domenico Scala dai ɗan Switzerland ne da kuma Italiya, kamar ɗaya daga cikin 'yan takarar wato Gianni Infantino. 'Yan wasan ƙwallon ƙafar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun samu kyakkyawar maraba lokacin da suka koma gida bayan sun lashe gasar cin kofin Afirka a Rwanda. 'Yan wasan na Congo sun doke Mali ne da ci 3-0 a jiya. Gasar wadda ake yi wa lakabi da Shan ta 'yan wasan da ke taka leda ne a gida. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tafka muhawara a kan duka labaran a shafinmu na musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ni Alhaji Jori Kulibali nake cewa mun kwana lafiya daga nan London.